Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. G-Fresh ya ce akwai miskila a tsino da Sadiya Haruna ta yi masa. Rikicin cikin gida na neman gurgunta gwamnatin Abba Gida Gida. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya bayyana cewa akwai miskila da kuma wasu matsaloli, inda a tsinuwar da Sadiya Haruna ta yi masa ta bata faɗi sunan shi daidai ba, ta canja masa suna, wanda kuma a wannan guri sunan yanka ake faɗa. Da wasu sauran matsaltsalu dai da kuma manya-manyan matsala da G-Fresh Kano State Material ya bayyana, inda ya ce mata in ma za ta yi addu'a to sai dai ta sake komawa ta sake yi, saboda sunansa ba Garba ba ne, sunansa Abubakar, inda ya canja mata tunani. To sai dai kuma yanzu tambayan da mutane suke ta yi a halin yanzu shine, shin duk zaman da Sadiya Haruna ta yi da G-Fresh bata san sunansa ba? Da sauran wasu abubuwan tambaya dai. Ga dai faifan bidiyon nan, sai ku share kanku tantama, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Garba Ibrahim, Allah ya tsine ma Garba. Allah ya tsine wa Garba Ibrahim. Garba Ibrahim. Ai gara, aje harabi. Ni ai sai yanzu na kalli bidiyon. Sai yanzu na kalli bidiyon ko Allah ya tsine wa Garba Ibrahim. Ni ba suna na Garba ba. Point of correction. Sunana sunan yanka, in za a irin wannan ambatar sunan yankan mutum ake faɗa, sunana Abubakar Ibrahim. Abubakar Ibrahim. To an jara cewa Allah ya tsina Garba Ibrahim. To kaga addu'a ba ta yi dai a koma ya aka yi. Sai dai a koma a sake addu'ar ba ta yi ba. Addu'ar ba ta yi ba. Allah ya tsina. Ni na yi bidiyo na ba da ita nake ba. Ba da ita nake ba, kawai mutum ne ta karɓi ta wai kawai Allah ya tsine Garba. Allah ya tsine Garba. Allah ya tsine Garba Ibrahim. Ni na rasa wai da wa ake ne da wani ake. Ni yanzu da kuka nuna bidiyo ya rasa wai da ni ake ko wai kan ba matsalar da kan rantsuwa wannan din ta kawo kan wani Garba Ibrahim ɗin. Wai Garba Ibrahim ɗin da ni ban sani ba. To point of correction, sunan nan a koma a sake addu'ar nan, gaskiya wannan addu'ar ba ta yi ba. Allah ya tsine wa Abubakar Ibrahim za a ce kara so shine sunan yanka, amma Garba Ibrahim daga yau su jama'a update, sabon update ya zo. Wallahi ni bidiyo na daban na je dai soki buru suna wai, amma wai kawai Allah ya tsine wa Garba, Allah ya tsine wa Garba, Garba Ibrahim, Allah ya tsine maka. In ba ƙarfin hali ba ni na kama suna, ni ban kama suna ba, amma ni an ja kama suna na da stage name ɗina da waye da sunan comedy ɗina wai Garba Ibrahim. Dan Allah na annabi, kai yanzu kawai kaje kai kana ina tafiya kana cewa Garba Ibrahim.
Wannan wani irin filter ne?
Wata jakar filter ce, mai faru? Sweetheart, kada ki.
Kada yi me?
Ya naga kina mun riƙon ɓarayi, sweetheart. Irin riƙon kakka gudu ɗin nan, mai faru?
To ai kai maraya ne.
Kada ka gudu.
Mai maraya.
Kada ka gudu. Ai yanzu sweetheart, ke ce farin ciki na ai. Wallahi bayan rasuwar Hajiya mahaifiyata ban samu wacce ta samun farin ciki ba a rayuwata irin ki.
Ka dinga ganin farin ciki har abada kenan, insha Allah.
Insha Allah. Kin ga bidiyo kamar mun tsara, sweetheart. Wasu ba sai su ga kamar mun tsara mai muke faɗa.
Momi cewa take wai in ji zai yi bidiyo tsara magana yake, na cewa wallahi kawai ɗauka kyamara yake.
Ai ni da na danna.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin cikin gida na neman gurgunta gwamnatin Abba Gida Gida fa. Matsala na tunkaro gwamnatin Abba Gida Gida, inda rikicin cikin jam'iyyar NNPP na jihar Kano yake so ya gurgunta gwamnatinsa, inda ake ta baraka take ta barkewa. Lallai a halin yanzu an ji kishin kishin cewa madugun tafiyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara cire hannunsa daga kan matsalolin cikin gida da ke faruwa a cikin jam'iyyar, inda a halin yanzu abubuwa ta ƙi musu daɗi. To sai dai a ɓangaren Abba Gida Gida kuma har yanzu an bar shi a cikin tasku domin ya rasa ta yi, domin kuwa duk inda ya bulga sai dai kawai ka ji baraka, wanda hakan baya rasa nasaba da matsalolin da suke faruwa a cikin gida, wanda akwai matsala dai kawai. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wato na san mutane sun damu, sun shiga tunanin wai menene musabbabin matsalar take faruwa tsakanin SSG da mai gidan gwamna, wato Tsula. Bari ga mu gaskiya, ko ku yadda ko kar ku yadda. Duk lokacin da kaga Tsula yana sa wani ƙahon zuƙa, duk lokacin da kaga yana ƙoƙarin ɓatawa da wani, to wallahi al'azimu akan son zuciyarsa ne, akan rashin gaskiya ne, akan rashin adalci ne. Wato ni ban ma tabbatar da cewa SSG ya san me yake ba sai wannan lokacin. Ni ban taba tunanin zai iya irin wannan jarumtar ba, ban san cewa zai iya tsayuwa akan adalci akan irin wannan al'amarin ba wallahi. Jama'a, bari in gaya muku, wato abinda Tsula yake so a yi amfani da ofishin SSG a yi shine irin waccan badakalar da aka yi ta ofishin Comrade na kuɗaɗe da aka yi badakalarsu, aka yi harƙallarsu, aka yi cuwacuwarsu na Novomed. Shine irin harƙallar da Tsula yake so ya shirya a ofishin SSG, a dinga cire masa irin waɗannan kuɗaɗen da ake cirewa ta waccan hanyar. Amma kusa abin da ya baku mamaki, SSG ya ce a tabau babu wanda ya isa a yi irin wannan almundahanar da shi sai dai abu due process. Wallahi ya ce duk kuɗin da ake so a cire sai dai abu due process. Amma wallahi matuƙar ba abu due process ba, wallahi babu abin da za a yi da shi. Daga baya a zo a cilla shi a rami, daga baya a zo shine abin zargi, daga baya a zo shine za a tozarta a idan duniya. Ya ce ba ɗan da aka haifa da ya isa mai wannan. Na farko, mutumin nan ya je makaranta, ya sake zuwa makaranta sai da ya kai matakin dakta. Ya san takarda, ya san biro, ya san duk irin kulla-kullar da ake kullawa a takarda. Sannan ka zo masa da batun banza ka jefa shi a rami, wai shi za a yi wa iskanci irin waccan badakalar ta Novomed a dinga shirya ta ofishin ɗinsa ƙarƙashin shugabancinsa. Ya ce wallahi ba a yi fiɗa ba, ba za a yi wannan da shi ba. To a sanadiyar fa ya ƙi amincewa a yi wannan iskancin a ofis ɗinsa da shi, shine fa duk abin da ya fadda wannan rikici. Kar ku daɗa, kar ku ƙara, wai akan wani waye tsaya da kafarka, duk ba a kanta ba ne ba. Wannan shine matsalar da ta haifu wadda ta sa Tsula yake jin haushin SSG, har yake jin cewa a cire shi daga kan kujerar, saboda idan an cire shi ai zai kawo wanda zai iya masa wannan aiki. To SSG ba jahili ba ne ba, ba daƙiƙi ba ne ba. Kar ka manta ya zauna jaraba, aka yi masa interview, aka yi masa screening, aka ga ya cancanta, ya dace ya tafi TETFund. Yanzu wanda ya kai wannan matakin da gogewa da kwarewa da experience da exposure, kai tunanin zaka zo ka rikita shi a ofishin sakataren gwamnati? Ai yana da gogewa, ba jahili ba ne, ba tunku ba ne, ba soko ba ne ba shi. To kar ku daɗa, kar ku ƙara, kar ku daɗa, kar ku rage. Wannan shine musabbabin matsalar. Kuma wannan matsalar da suke faruwa, in dai Tsula bai cire son zuciya ya ɗauke kansa daga wannan gwamnatin ba, billahi la ilaha illa, gabaki ɗayan sai sun lalace. Duk sai an yi wannan mutuwar kaskon da ya faɗa, duk sai ta cinye su. To Allah ya sawaki.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa G Fresh Kano State Material ya bayyana cewa akwai miskila a tsino da Sadiya Haruna ta mai, inda bata faɗi sunansa daidai ba, wanda hakan ne ya ƙara wa mutane mamaki kan cewa duk zaman da suka yi da Sadiya Haruna amma bata san ainihin sunansa ba, wanda hakan ne ya ƙara wa mutane zulumi da kuma takaici. Kana kuma kun ji cewa rikicin cikin gida na neman gurgunta gwamnatin Abba Gida Gida, inda a halin yanzu ake ta raɗe raɗin cewa ba sa ga maciji da shugaba kuma madugun tafiyar Kwankwasiya, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda abubuwa dai da suke fitowa babu daɗin ji kamar yadda kuka gani a fayafayen bidiyoyin da muka kawo muku. To masu sauraro, anan muka karkare cakwalkwalin labarin namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.